Bismillah Allah ɗan uwa ya rahiman zame ne garkuwa. Tsira da salatin na annaba annaba haske buɗar rayuwa. Alihi da sahabu da ɗan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Sannan Amiru, amma da ka ɗan daure ka sha kunun nan ko za ka ɗan samu sauƙi.
A'a baba, ba zan iya sha ba wallahi saboda cikina yana cike, idan na sha ma ji nake na dawo min.
To ai wanda ka ɗan sha shine za ka ɗan samu sauƙi, ai yanzu baka ci komai ba ne za ka ci?
Ba zai shiga bane ba ko da na bi hakan baba.
Ni dai akan wannan ƴar ƙaramar yarinya kake ta ɓata wa kanka lokaci har gashi ka zo ka kwanta baka da lafiya. Yanzu gashi Laure ta zo duba ka ko kallon ta baka yi ba.
Ba za ki fuskanta ba ne baba. Lawar gaba ɗaya idan ta zo gabana ba na taɓa ganin, ba na samun sukuni ko kaɗan. Babu wadda nake gani a cikin idanuwa na banda Gimbiya baba. Ita kaɗai nake gani.
Gimbiyan da yanzu ta manta da kai tana can ma, ta manta ma da wani Amiru ma. Ni na damuwa ka hakura da ita. Ga Laure nan, na ga yarinya mai hankali ce ta zo ta duba ka ko kallon ta baka yi ba.
Baba, jiya ma da daddare muna tare da Gimbiya.
To sai ne in kuna tare da ita aure kuka yi ne?
A'a baba, za ta yi ta lallaɓa ta sanyaya min zuciya baba.
A'a, ta zo dai ta ƙara tunzura min kai ai.
A'a baba, ba fa ki san maganar da muka yi da ita ba, na fuskance ta sosai baba.
Ta yaya zan san maganar da kuka yi?
To zuciyar ta ita ma ba haka ta so bane baba, dole ne kawai ya sa ta hakan, shi ya saka hakan ya faru.
Ni daga yau ma ka fita daga sabgarta. A iya wannan ma da ta sa ma kana kwancen nan ya isa haka ba sai ta ƙara samun kai ba. Don haka ka fita daga sabgarta.
To baba, babu yadda na iya ne baba, dole babu abin da zan iya akan.
Allah ya sauwaƙe dai, amma dole sai ka cire wannan yarinyar na a zuciyarka. Kana ji na ko?
To baba, zan yi ƙoƙari in ga dai hakan ya yiwu.
A ba ma zai yiwu ba ma kenan, lalle 'ya'yan zamani.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ja zamanin sarki.
Hodda, ɗan Mori.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Akwai wani abu ne?
Eh, dama jakadu ne da suka zo daga masarautar Ɗanbare tare da Fulanin Ɗanbare. Shi ne suke so a yi musu izini domin su shigo su zo su yi gaisuwa kuma su gabatar da kansu. Allah ya ƙara sarki lafiya. Ran sarki ya daɗe, numfasawa alheri.
A musu izini.
Ran sarki ya daɗe.
A musu izini.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Wadda.
Ran sarki ya daɗe, barka da wannan lokaci, barka da hutawa, ɗan zaki, alherin birnin Dala, barka da wannan lokaci.
Fulani Ɗanbare.
Ran sarki ya daɗe, ba Fulanin ba ce dai da kadu ne da aka haɗo ta da suran ka ya daɗe. Mu ne ga munan dai muka zo mu miƙo gaisuwa da jinjinar ban girma.
Allah sarki, zabanin shigar ne sai muka gani kamar na Fulani an sa abubuwa haka, ko da jakadun ma da Fulanin ba iya rabewa.
A ran sarki ya daɗe, wannan dai ai karama ce kawai dai. Allah yi mana da haɗa mu da iyayen gida na gari masu kan ganin mun rufe asiri, kuma mun fito dai shar dai an gan mu dai daga masarauta muke ranka ya daɗe. Ga kuma 'yan uwa.
Daidai, wannan daidai ne. Wannan su kuma su ma sun na.
Eh, duk abokanan tafiyan mu ne ran sarki ya daɗe. Ga jakadiya Dudu, ga jakadiya Suwaiba. Suwaiba da ganta kasan ta ci sunan nata ranka ya daɗe. Ni kuma jakadiya Bilki ran sarki ya daɗe.
Eh?
Jakadiya Bilki ran sarki ya daɗe.
Bilki Gana ta daddaga hannu sai ka ce babi ana magana dole ana ɗan karerewa haka.
Ai kwarjini ne dai ba gama da a wani Allah ya muku kwarjini ne ran sarki ya daɗe kuma dai.
Ko dai alamar kaza kanki da motsi.
Wani motsi dai kwarjini ne dai irin naku da haiba da Allah in zuba muku ran sarki ya daɗe, babban sarki kamar ka dai kuma mu ce ga maka karan sarki ya daɗe.
To Allah ya wa rayuwa albarka, ya wa rayuwa albarka.
Amin ran kai daɗe, amin amin. Ku kuma ku miƙo gaisuwa mana. Ku to ku fara da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Ran sarki ya daɗe, barka da wannan lokaci. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ubangiji Allah ya shiga lamarinmu.
Ya sunan naku?
Ran sarki ya daɗe, jakadiya Dudu.
Ta addu'a ma sai an gama da mu duka mu biyu. Allah ya sa ne.
Tuba nake yi ranka ya daɗe.
Ga abubuwa. Dudu ko?
Tuba nake, Dudu.
Na sarki sannu Dudu.
Yawwa sannan ranka ya daɗe.
Kuna da alaƙa da mutanen Bagwarawa ne? A ga zubin naki akwai tsayi.
Wallahi, ba mu da alaƙa da su, ɗan bare ne.
Nan bare? Eh, mun sani ai mun ga kun ɗan yi kama ne.
Ka san irin namu ne tubarkalla, irin Fulani.
Sannu.
Sannu ranka ya daɗe.
Kwale jam.
Karka tana min yare.
A
Karka tuno min gida ranka ya daɗe.
A'a, ke ɗan ɗan gaisuwa da aka ce miki wani kwarkwata kike. A'a, to ya tsa a nan ma cikin.
a ba su ai ba san a inda suke.
Wai kina ina ne ina ta aiki ke fa matsala ta fa da ke kenan sai ki ta bacci ni na rasa wani irin bacci ne da ke Furera. Anya baki da ta jika kuwa? Eh? Furera!
Na'am inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Furera so kike ki.
Ka inna ke kwalla min kira kike ki dan banne na dan kwanta din na dan huta mana haba inna.
In baki ki kwanta ki huta. Eh?
Eh inna.
Ke ba ki san aikin da kika dawo min a gidan nan ba? Ki eh? Inna lillahi wa in au ba ki san me ya faru ba kenan.
Inna me ya faru? Ina zan sani ina na kwanta
Eh? So kike yi ki jaja min asara kenan na ibi maƙudan silalla na je na kayo malam na kan tudu yayi min aiki akan ki zama gimbiya. Kin banni ina can ina ji an ce sarki ya je ya auro waccan ta hanyar yamma take da garin Toro da ta wace ce garin su Ɗangware. Eh, yanzu fa matan shi uku fa kenan fa.
inna lillahi wa inna ilaihi inna garin ya haka ta faru inna.
Garin baccin ki mana. Eh, ke fa nace ki rinka kwalliya da yammaci fa kina zuwa da ɓanna kina zama in tambaye ki ma tukunna Furera.
Ina ji inna.
Kina ji na? Kwallin da na baki kina sawa?
A inna kullum sai na sa gaban inna.
A'a, a'a, ban yadda ba. Anya ko kwallin da na baki ne kike sakawa? So kike ki jaja min
Inna ba wannan ba ran ɗauko miki shi. Inna ba wannan ba ne ba.
shi.
Ina sa shi inna.
To kina hada ido ko da sarki?
Ni wallahi inna kwana na nawa ban ga ma sarkin ba kullum idan na je in ta shawa gida in sha jan baki na inna amma ban ga sarkin ba bana ganin shi kwana uku kenan ina ta yawo inna.
Na shiga uku, na shiga uku shikenan kin baran min da silal.
Ya haƙuri inna, ya haƙuri inna.
Ki ba shiru na ce miki, eh, kin baran min da silallana shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri inna.
Yanzu za ki shiga ki je ki kwanci ki je ki ɗau ki saka kayan ki ki saka kwallin nan. Ina jin an ce zai shigo.
To ina yanzu zai zo inna?
Wallahi, wallahi. Ina miki magana kina magana.
Ya haƙuri inna.
Idan kika bari har ya zo yanzu ya wuce, idan ki ba idan sa ba, wallahi sai kin biya ni sallah na kuma ƙauyen ku zan mai da ki.
Dan Allah ina ki haƙuri zan kalle shi wallahi ba kake mai da ni ƙauyen mu dan Allah inna. Ina ya haƙuri inna dan Allah kake.
Ai kullum abin da kike so min kenan, kin zo nan kina baccin ki aikin ma da zaki ringa min a cikin gidan nan, sai na shiga cikin gida na dawo sannan ki zo in tada ke kina bacci.
Inna zan gyara, inna zan gyara, ya haƙuri inna, ya haƙuri, ya haƙuri. Yanzu dai bara in je inna in ɗauko kwallon tun daga shi nan in sa kaya sai in ji.
To wallahi ke zo zo ni ba hauka na ce ki ki nutsu ba hauka na ce ki min.
To ya haƙuri. To inna, to inna.
Kina ji na?
Ina ji.
Ki sa kunnen ki ki ji ni sosai.
To inna.
Yanzu idan kika yi kwalliyan nan, ki rambaɗa fa kwallin nan. Kin san gurin darbejiyan nan da na nuna miki?
Eh, ta wajen kan tudu ɗin ci.
Wannan gurin darbejiyan wani nan ta nan cikin gida inda yake wucewa wata darbejiya na.
Eh, wannan babbar
Yawwa, kina ji na?
Ina ji inna.
Na fi ganin ya fi kallon gurin nan. Ki tsaya a gurin nan ki buɗe idon ki fa sosai fa ki tabbatar da ya ganki.
Inna. Insha Allah inna zan yi wannan karan.
Kar ki bari fa in yi asarar su lallafa.
Insha Allah ina wannan karan ba zan bari damar ta wuce. Ai ma na fi son in shiga daga ciki inna. In shiga cikin gidan sarki in zama mata.
Shi kenan, je ki shirya ina nan ina jiran ki.
Yawwa inna to bara na je ba na je.
Yarinya za ta jawo mini asara? Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yarinya nan bata zama gimbiya a cikin gidan nan ba, shikenan jakadiya Sahura shine mun za ta yi.
Ran sarki ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ja nisan kwana. Barka da hutawa, ran sarki ya daɗe.
Jakadiya Zinaru.
Ba Zinaru ba ce, ran sarki ya daɗe, Suwai ba ce.
Ai murya ce maka zizi, to an ɗauka zinarin ne ai. Ba kuke da iya yi ko kuma?
Ha ba ran sarki ya daɗe, ina mu ina iya yi a gabanka kuma.
A sunan wannan amma cikin lamarin na kuma har da 'yan
Hajiya sarki, ran sarki ya daɗe.
To, tana ta abubuwa.
Ita kuma haka take, ranka ya daɗe, wallahi ga ta na yadda ka ganta haka Allah ita ita kuma.
To, bayan muryar mace ma sai da ta ƙara da kamata ɗan 50.
Ranka ya daɗe, ita kuma da yawa. Haka dai Allah ya halicce ta, ranka ya daɗe.
Kare take.
Haka take ita kuma.
Na sarki, sannu.
Wallahi. Wasa ne.
Sannu, amma dai ta taɓa yin laluran mashaƙo ko?
Ai wannan tun da ƙuruciya ne, ranka ya daɗe, dan an ce tana da baiwa.
Yawa.
Kai gashi ko da ka zuwa.
Ah.
Haka gane tun tana ɗan yarin, ran sarki ya daɗe, wannan lalura ta kuma dai tun da aka girma dai kuma shi kenan kuma.
Alamar akwai ci. Ko? Eh?
A to ranka ya daɗe, wai abin da ake cewa wai ci ba ƙiba ba. Ranka ya daɗe.
Waɗanda da haka muke, amma kuma mun dai canza. So abinda mun ɗan ji daɗi, kun san mu duk sanda muke abubuwa ɗan yi nishaɗi da dariya, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin cewa walaƙad karramna bani Adam.
Allahu akbar.
A cikin halittu da ya tsuntsaye, ƙwari, dabbobi, bishiyu, duk wani abu mai rai.
Haka ne.
To babu abin da ya karrama ya ɗaga shi sama da ɗan Adam. Ya fifita shi akan komai. Saboda haka mu an zo irin wannan sai mun yi wannan tambihi mun faɗa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
To mu dama shafi shafi ne mu. Akwai na dariya, akwai kuma na harka ta maka fusata, kuma na duk duniya sai dai a haƙura.
A'a, ne. Ai za a kiyaye ɓacin rai.
To ita wannan abin da dai harka ce kun san dai da take dama. Bisa al'adan aka kawo irin wannan, to masu saba su su ce gwaya ba ko sai mu karɓa haka dai. An kawo za mu kulle su a matsayin ƙwarƙwarori ko?
Ran sarki ya daɗe, ai ni kaɗai za a kulle ko a ƙwarƙwarorin. Ni ma na shiga jerin ƙwarƙwarorin gidan, ranka ya daɗe. Allah ya ja da ran sarki.
Bilki dai tambihin da muka yi na yanzu sai an yi amfani da san rai. Masu wannan ba kya fata su ma su samu tagomashi na masarautar.
To ai ranka ya
Ma yi musu baƙin ciki, lamarin haka yake?
daɗe. Ba baƙin ciki, ranka ya daɗe.
Eh?
Tuba nake Tuba nake, ranka ya daɗe.
To, duka, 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 za mu shigar da su, za mu ga abin da za a yi.
Ran sarki ya daɗe.
Ɗamori,
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
ina wasoro?
Allah ya taimaki sarki, wasu sauro tana ciki, ta amsa kira ne?
Hoɗa.
Allah ya taimaki sarki, an gama.
Ka yi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam ka ji abin da nake nema.
Mu yanzu shi kenan ba za mu koma garinmu ba.
Ba za mu koma ina
An yi ki an zo an daure ki da kirki.
shi ne ya dore ki na zauna kin
Mu muna zaune.
Ai babu wannan zance na komawa wancan gari namu, zama a masarautar nan yayi daidai.
kina wani karatu karatu.
Kina kallo nan babu nama na fa babu ruwan kwakwa fa.
Gaskiya ni dai na gaji, gwanda in koma can. In sha ruwan kwakwa in ci naman biri.
Eh, haka suka ce za su kawo mana ruwan kwakwa na wancan gari namu.
Ruwan su babu dandan fa bayan.
Babu daɗi, amma su ce za su kawo mana ruwan kwakwa na wancan gari
Ni ban ma sai yadda aka
Ya
namu za a kawo
muka
fi kyau mu
shi.
zo haka ba.
ya fi daɗi.
Wo to.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannan ku. Sannu Fulani.
Yawa sannu. Yawa sannu ki. To, korom.
Dudu, wannan ba za ku gaishe ta ba ne haka kuna kallo?
Gaishe ku.
Eh, ku gaishe ta.
Wani ɗan ƙarami a ƙasa.
Eh, matar sarki na wani gari ne fa.
Kasa kasa haka gaishe mutum wannan.
Ba za ku gaishe ta ba? Matar sarki ne na wani gari fa. Dudu Korom.
To, senu.
He, senu. He toro he.
Wannan wani irin gaisuwa ne haka? Gaisuwa za ku yi musu na wannan gari na musulunci da suna yi fa.
Namu ya toro. Gaisuwa namu ana yin shi.
Shikenan za ku sani wannan gaisuwa da ana yi na wannan gari, za ku san yadda ake gaisuwa.
Gaisuwa namu ya fi daɗi daɗi gaskiya.
Fulani ki yi haƙuri, kin san mutanen namu ne ba ma jin Hausa sosai da yawa da yawa.
Ai ba komai, kar ki damu.
To shikenan sosai, barka da zuwa, sannun ki sannun ki sannu.
Wani wallahi Hausa kuma daɗi sai mun wallahi.
Wani Hausa namu ya miki daɗi sosai ko sosai ya miki Hausa. Ke Korom Dudu! Ye? Ya kuna haka ina magana da matar sarki kuna samun baki a cikin wannan magana na.
Ai ba komai.
Dudu Korom! Ba magana ina muku ba ne wai?
Wannan abu amma da gaskiya ba Kar ki damu ba ni ina son ma magana in suna yi ina.
Zan safa muku fa. Ana magana kuna magana muna magana ye. Korom da Dudu fa.
Yawwa, abin da dama ya kawo ni shine dama kun yi magana da Fulani ruwan tsa. To shine dama ta turo ni ta ce ni in zo din. Shine.
To haka ne na sani dama.
To shine abin da ya kawo ni yanzu dama.
To. Korom? Dudu. To. Wani matar sarki ne na wani gari. He, to ita wani da kuna gani ta ni magana da Fulani tsamiya.
A'a ba tsamiya ba dai ruwan tsa.
Oh, to ruwan sa mun yi magana da ita wani Fulani. To za su na koya mana karatu ne da addinin musulunci a wannan gari. Shine ita ba ta sami dama ta zo ba sai aka turo wannan matar sarki. Fulani za ta zo tana koya mana da haka kun ji dai abin da na ce muku Kwaram da Dudu. Kun ji ko? Kun ji sosai to? To da haka kuna girmama ta kamar yadda ni ma za ku girmama ni a cikin wannan masarauta. Za ku yi karatu a Kur'ani mai girma a wannan masarauta. Ana faɗe shi za ku musulunta ku karɓi musulunci, ni ma tun da na karɓa kuma ya kamata ku karɓi wannan musulunci.
Ya ake karɓa kuɗi?
Za ta yi muku yanzu ta muku wani abubuwa nasu da suna faɗa shi. Za ku faɗa shi kenan kun musulunta. Haka ne da haka ku dinga girmama ta Kwaram da Dudu. Ba na son rashin kunya na da kunya yi. Matar sarki ne fa ita, Fulani ne fa matar sarki na wani gari kamar yadda nake matar sarki a wani gari fa.
Matan sarki kuma mu mun fi shi girma.
Ye, Kwaram da Dudu. Yanzu ga Fulani gani za ta yi musulunci da ku.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Waziri jikan ma'aiki.
Allah ya taimaki sarki.
Allah ya saka kanku ya cece mu.
Amin, amin.
Madalla ya ake ciki waziri.
Allah ya taimaki sarki, na ce ina da wata 'yan magana.
To, waziri kuma magana a wajen mu kullum ya ƙofa a buɗe take.
Gaskiya ne, Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki ka, Allah ya taimaki sarki Sanawi. Wayannan amaran ya kamata a haɗa su da gwaggo.
Eh?
A haɗa su saba saboda yau da gobe ko Allah ya taimake ka.
Waziri.
Allah ya taimake Allah ya taimake
Gwaggon ma baka je haɗa su da su. Ba kai za ka je ka yi wannan aikin ai suka tara ka zauna to ga wa'annan abokan zama ne abin da za aikin ka ne waziri.
Allah ya taimaki sarki, wane mutum. Tsakanin miji da mata ai sai Allah.
To kuma ba ku ne Ba kowane wakilan nama ɓangaren aure ba.
Allah ya taimaki sarki.
Kai, a ko ina kake da kana tafa abubuwa na bin ka wannan tattabarai. Nake ji kamar ko ba koyi ne.
Allah ya taimake ka, ni ina jin bari in ba ku wuri, ina jin ga.
sarara wannan rayuwa. Salamu alaikum.
Gaggo kuma sallama
To an kai daɗe ai ka san abun namu salo salo ne baki kai ne.
Allah ya taimaki sarki.
A'a ina jikan ma'aiki ne a gidan namu?
Allah ya taimaki Allah ya taimaki Fulani.
Allah ya taimaki manya. Ya ƙoƙari kuma. To an shigo kenan.
Wallahi ana ciki.
Masha Allah, to kuma ka tashi.
Ai
Zauna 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 dama ina so in Yawwa eh.
Wazira, zauna, zauna.
Ina so in ganka.
Zauna, waziri.
To Allah ya
Akwai sako.
Gwaggo lokacin ana ɗan manta ƙa'idojin harkar shigowa gurin mai martaba. Su sallama duk da dai ba haramun ba ne.
Ranka daɗe an ce amincin Allah ya tabbata a gare ka kuma sai ya zama illa.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullah.
Allah ya taimaki sarki, ni dai da yadda za a bannin dan
Sharu.
Da Allah Ba ma Allah haka.
A zauna muna zuwa. Ya ake musu kuma da
Allah ya taimaki sarki.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ranka yi daidai ko ran sarki da gwaggo.
Allah ya taimake ka.
Ha?
A lafiya ɗan marayan zaki.
Gaishe ki Fulani.
Ai.
Fara. Cin kan.
Sarki ya daɗe. Wane mutum?
An fara cin ne ne?
Ah, Fulani.
Na ga an fara.
Kar a
Amarci da ake yi.
To,
Muna jin daɗi.
Amarci kuma. Amariya na ji kana magana amari, amari aka samo ne?
To ai maganan ma ta zo daidai da gaba sharu ya mata bayani mana dama ko?
Allah ya taimaki sarki, ai duk abin da zan faɗa za ka faɗe shi. Allah ya taimake ka.
Wai ya ke dai mu ne sharu.
Fulani.
Dukan Fulani na ji ana magana amare.
Fulani kwagwarawa.
A fakanar da Amare?
Fulani wani abu ne. Wani abu ne wanda ya kamata a ce kin san shi a tun baya. Amma yanzu yana mai neman afuwa za a ji shi yanzu katsam a bakina.
Gaskiya ne. Gwaggo ana magana.
Kusan za ki ji shi kamar wani abu. Allah ya taimake ka ai, Allah ya taimake sarki ai.
Iban, ya raga kuna nema ku dinga yawo da da mai
To, amare amare ne guda uku na kawo shawara a zo a haɗa su da ke domin ku fahimci juna.
Billahi lazi sai na kwaɓe ka da mari. Ane ne?
Allah ya taimaki Fulani.
Da kai za a tozarta ni a ci mutunci na?
Fulani Allah ne i bashi da Allah ne i bashi dama kuma i bashi iko.
Ilaihi raji'un.
Saboda haka Saboda haka
ajri fi musibati. kamar ya tsaya ga ta ba zan ce maka ba haka ba, eh Allah ne mai ba mu dan adam iko akan komai na rayuwa, amma magana ta zatin Allah an ci mutunci na kuma an ci amana ta. Yanzu da hannunka za a haɗa a wannan tozarci.
Ba a manta da wannan ba. In dai ba a manta da wannan.
Ina ba kana kin karɓa da ni kake jayayya ne?
Fulani tuba nake kire.
Na taɓa ma ihu? Na taɓa maka hayaniya?
Tuba nake.
Fi sabilillahi da kai za a sa.
Ba taɓa.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudi, dala birnin miko, masarauta ce ɗin ɗan uwa, mulki da iko, talafin ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,